Da addini.
Na ce salamu alaikum jama'a,
In ka shuka
zan faɗi gaskiya duk ɗacinta.
komai in ka aika dole ya dawo maka.
Idan akwai malamin da yake jin tsoron ya faɗi gaskiya, to mu ba ma jin tsoron kowa sai Allah.
Inda lamarin haka ne dole ka a zai ci da addini kuma ya ci da addini.
Idan akwai malamin da yake ganin ya razana wajen faɗar gaskiya, to ni ba shi bane ba.
Ɗin zamani lamarin launi launi. Ci da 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 ci da
Na je gidan sarki, na yi wa'azina, na fito lafiya, kuma sarki ya gamsu, kuma ya mun godiya.
ci ya ci ya ci ya ci ya ci da addini.
Na je gidan gwamna, na yi wa'azina, gwamna ya gamsu, har aka bani abinci na ci, gwamna ya mun godiya. Na shiga fadar shugaban ƙasa, na shiga lafiya, na fito lafiya, kuma na yi wa'azina lami lafiya, kuma an karɓa. Ina ne ya rage min a duniya? Na je gurin IG na ƙasa, na zauna da shi, na yi masa wa'azi, da yake shi ma mai karɓar gaskiyan ne, kuma ya karɓi wa'azina, kuma ya mun godiya. Ina ne ya rage mun? Babu. Jama'a mu koma ga Allah wallahi. Wallahi sai mun koma ga Allah za mu zauna lafiya a ƙasar nan. Sai mun daina wa junanmu sharri sannan mu zauna lafiya a ƙasar nan. Sai mun yi wa kanmu adalci, mun ji tsoron Allah, sannan Allah zai sa mu ji daɗin zaman duniya. Me duniya? Da akwai tausayi, akwai imani, akwai jin ƙai. Yanzu fa, kowa aljihunsa yake yi wa. Dole bala'i ya baibaye mu. Da ka ga mutum Allah ya rufa masa asiri, ka dinka jin haushinsa kenan, kai masa sharri. Kuma auliya su mutu in ba za ka faɗi alkhairi ba ka yi shiru. Amma kullum sharri muke wa junanmu, shugabanninmu ba ma yi musu addu'a, shugabanninmu ba ma yi musu adalci, kullum muna cikin zagin shugabanni. Babu tausayi. Maƙocinka yana cikin wani hali, ba za ka iya bashi daidai da gero kwano ɗaya ba. Sai ya mutu, sai a tafi a kinkimi shinkafa a je a kai gidansa. To tun da raina duk wanda zai taimake ni ya taimake ni. Bayan na mutu duk mutumin da ya je ya kai min hatsi gida ban yafe masa ba. Da raina da ƙwarina a taimake ni. Da raina da ƙwarina a taimake ni, ba sai na mutu ba. Mu zama masu adalci, mu zama masu son junanmu, sai a zauna lafiya a ƙasa. Amma mutuƙa kulli yaumin muna ga junanmu, sharri shi yake fita daga bakin junanmu. Ta ya za a zauna lafiya? Dole annoba ta shigo. Dole a ce a killace mutane. Eh, da haka muke? Ana ciyayya da. Idan wata bukata ta taso ma makocinka ya nema. Da 'ya'yan makoci da makoci wani ma ba a gane ɗan wani gida ne, ya shiga wancan gidan yawa da ƙasa, ya shiga wannan gidan yawa da ƙasa. Kuma in aka tashi yin shayi duka 'ya'yan unguwar za a ɗiba. Yanzu ba kana ɗaukar wani yanzu ɗan wani za ka yi masa shayi sai a fara cewa a matar gidan ce za ta fara cewa alhaji gazawa mukai, har mun gaza da wannan zai zo ya ɗauki ɗan mai ce zai masa shayi. Ba mu adalci. Yau idan ka ga wani Allah ya rufa masa asiri, Allah ya mar arziki, baka da wani abu da zaka faɗa na alheri sai dai kai masa sharri, ka ce kaza yake kaza ake da shi, kuma ka ce kana son ka ga adalci. Wallahi in muka koma ga Allah ba wani wanda ya isa ya zalunce mu. Mu muke zalunta kanmu da kanmu. Mutum ya kamata a duniya mutum kullum mutum ya kamata ya rinka yi wa kansa da kansa, kansa da kansa shari'a. Mene yau mai kyau, mene jiya mai mara kyau, sannan me nake ciki mai kyau, me nake ciki mara kyau. Sai a zauna lafiya, mu koma ga Allah kawai.
A yi magana kuma a ɗan ja hankali kan magana hassada. Hassada nan ta tsamari.
Ai na yi maka magana akan hassadan nan.
Hassada ta tsamari.
Ai na yi maka magana yanzu wani haka kawai sai ya rinka jin haushinka, ka wuce yi da kai ya zage ka, kuma ya ma sharri. Eh? Ayar Qur'ani ce guda wallahi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ka san ni almajiri ne ba malam bane. Wala taqufu ma laysa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka ce ka ji baka ji ba. Kar ka ce ka sani baka sani ba. Kar ka ce ka gani alhalin ba gani ba. Ko masu rubuce-rubuce a Facebook, haka kawai mutum ya kirkiro abu ba a yi shi ba kawai ya rubuta. Ko ka kirkiro abu ka yi wa ɗan uwanka sharri.
Wallahi ranar gobe alƙiyama sai Allah ya tashe ka, ya maka shari'a da wannan. In mutum zai ji, in mutum ya ga dama zai ji, in mutum ya ga dama bai ji ba, shikenan. Salamu alaikum al'umma. Yau kwana na uku ina tafiya a hanya. Iya kuɗin mota abin da na bayar kafin in shigo cikin wannan gari 33,000 na biya. Da zan na dandan na zo na faɗakar da mutane, na wa'azantar da mutane. Gashi gobe nake so in koma ƙauyenmu, ba ni da ko 2,000. In dai har yanzu akwai masu imani a cikin ƙasar nan, har yanzu a haɗa min 10,000. Idan har yanzu akwai masu sauran imani a haɗa min 5,000. Kai na sako a haɗa min uku. Na sako a haɗa min biyu.
Malam ka te kaɗan fa.
Ku je ku zagaya mu gani.
A zagaya ko ina mu gani.
A zagaya mu gani. Nawa ce?
Malam wani ɗan albarka 500.
5 10 ku sa a hula, 500 ku kawo min. 5 10 ai ba fiye wata zan sha ba.
Ku fa ba ku gaji ruwa ba fa.
5 10 a sa a hula mai ɗan kauri kaurin a bani a hannuna.
Idan Allah ya saka ma.
Allah ya biya. Nawa ce?
Ga wani can yana baka.
To Allah ya saka.
Da taimako jama'a.
To Allah ya saka. Wannan kar ku sa a hular ku. Kar a sa biyar a hula, har yanzu akwai masu sauran imani. Wannan ba ta hula ba ce. 5 10 ita ce a hula. 5 10 ita ce a hula. Wannan bawan Allah da ya bani naira 500. Wannan bawan Allah da ya bani naira 500. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya biya a mizani. Mutane ne ba su gane mai alheri ba. Wallahi duk abin da kai saboda Allah, sakamakon ka tun a duniya za ka rinka gani. Yanzu wani sai je ya liƙa maka ɗi miliyan 1. Miliyan 1 zai liƙa maka ɗi. Sai a kama gidan biki miliyan 2. Na rantse da Allah a kasa saiwa malami Ƙur'ani izufi 60 na 10,000. Kuma a ce za a zauna lafiya. Ka ga mutum momari kawai ya sai na 3,000. Amma dalodin kala-kala. A bani 500. A dubi girman Allah a ban naira 1,000. A samu wani bawan Allah mai imani ya sai mun fanta.
To, ina jinki.
Wanda ya sa ka ga na aika kiranka ba komai ba ne. Alheri ne.
Ana cewa kina kira na sai na ji nan ɗina ya wani das. Kawai sai na tsorata, na ɗauka wani abin dan kin san ni ba wahala a ce na yi laifi. Na taɓa faɗa rijiya saboda ƙina da aka ce na ta da ƙura, shi yasa nake tsoron rayuwa. Amma dai lafiya.
Watakan na duba na gani ne mutuncin ɗa namiji yana da mata, mutuncin ya mace ita ma a ce tana gidan mijinta.
Allah sarki.
To shi yasa na ga ya dace duk wani abin da mutum yake yi a rayuwarsa babu abin da ya kai aure. Kaga na san halinka, ka san nawa, kuma tabi'unka da halayyanka duk sun burge ni. To shi yasa na ce bari in kirawo ka don mu daidaita sai ka zo mai maganan aure da kai.
To fa anya kwashe ma'u tsakani da Allah kike so na ba da wata manufa ba.
Ka yarda da ni. Ni duk abin da ka ga na yi, to wallahi tsakanina da Allah zan yi. Idan ko har ba tsakanina da Allah zan yi ba, bana fatan Allah ya bani ikon farta zuciyata a tsarkake take, ka yarda da ni.
To shikenan, ya kuka yi da Hajiya?
Eh, mun yi magana da ita. Da dai ta nuna min rashin amincewanta, amma dai da na zauna da ita na fahimtar da ita ta ce min to babu damuwa, Allah sa hakan ne mafi alheri.
To ni kuma gaskiya yanzu maganar da zan gaya miki, ba ni da niyyar yin aure domin ban ajiye ba, ba a ajiye min ba.
Ai na san da haka. Allah shi yake ciyarwa. Na san da baka da shi din Allah zai rufa mana asiri. Ai shi zaman aure zaman ibada ne, zan iya haƙuri.
Ba damuwa, zan duba an gani abin da na shawara da zuciyata, dan ni ba a min karfa karfa.
Kuma sai ka yi shawara, aure ne fa. Allah shi yake ciyarwa, Allah ne ke ciyarwa.
To yan sarkin aure, sai ki zo ki kulla, sai ki zo ki daura auren.
Na san ai baka da shi, a haka zan yi haƙuri da kai. Ai aure ibada ne, zaman haƙuri ne.
Mun gama yawon baran mu da ke zaki zo na a zo ai aure. Haka kawai ake auren sagarram.
Ni zan yi haƙuri da kai ko baka.
Ci da addini.
Rayuwa yau ta rikice,
Ya ci da addini.
Rayuwa yau ta ruɗe.
Abin da yasa na kirawo ka, ya kamata ka nutsu, ka riƙe maraicinka, ka riƙe ilimi, ita ce babban madogara a gare ka.
Ci da addini. Lamarin ai ya can.
Ba ka da wani abin da ya fi ilimi mahimmanci a gare ka.
Goggo, kullum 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 magana kenan, kullum magana a shiryu a nutsu, shiruwa da nutsuwa zuwa take.
Da shiruwa da nutsuwa zuwa yake.
To,
Kuma ina son nema in ga na samu wannan abin da kike so ki ga na samu, na tsinci kaina a ciki. To amma zuciyata ce, ita ce kullewa min zuciyata. Batta da kin san zuciya batta da kashi.
haka.
Ni yanzu ma aure kawai ni zan yi.
Shi kenan, falillahi hamdihi, gara kai aure ko za ka daɗa nutsuwa. Ni alhamdulillahi Allah ya anshi addu'ata, ka yi auren ma. Allah ya taimaka. Ka samu wadda kake so ko?
Ga sanan ni so nawa suke ma ni ina gudun su ma.
To ai addu'a ta ce. Allah Ubangiji ya taimaka kuma Allah ya daɗa shirya ka shirin addinin Musulunci.
Ci da addini.
Gyaran fuska da wuya yake kuya tsuya.
Rayuwa yau ta rikice, ya ci da
Gardo, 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 gardo.
Subhanallahi,
Ke?
yana ci da
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
lamarin ai ya canza.
Ni kike wa tawizi?
Haba dan Allah. Wannan wani irin tabi'a ne? Wannan tabi'an ba ta dace da kai ba. Ba shi da amfani, wani irin rayuwa ne wannan? Wallahi ba na jin daɗin wannan halin da ka ɗauka, wannan tabi'an ba ta dace ba.
Lili lili lo da raliyar danya. Zo mu je to. Zo mu ce ciki in baki wani saƙo mu je ki ji.
Eh?
Eh, zan baki wani saƙo ne, mu je. Mu je.
Wani
A zan sauke miki saƙo ne, shiga mu je.
to.
Zan yi miki wani saƙo ne kin ji. Yawa.
Ci da addini.
Ai ko kin mutu, ai zan ci gaba.
Ya ci da addini.
Na shiga uku, sai kashe ni jama'a.
Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini.
Wayo mamana.
Lamarin ai ya canza, zai ci da addini.
Kira.
In ka shuka a dole ka girba. Komai in ka
Na shiga uku.
Ina za ki je? Duk inda za ki je ki je, ina kallon ki, ni ne nake kurewa munafiki.
ci da addini.
Ina kallon ki. Malam!
Rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini.
Na rage. Na ruwanka.
Yana ci da addini.
Na ruwanka. Na ruwanka.
Kai na zaka dawo?
Ina ruwanka.
Kai na zaka dawo?
Ina ruwanka.
Kai na zaka dawo?
Ke!
Eh?
Ke!
Ka biyo mace ka duba ka gani mace ce fa.
Ku yi haƙuri don Allah.
Gwara ni ka dake ni da ka dake ta.
Ku yi haƙuri.
Mata ce!
Ko matarka ce an baka ita dan ka dake ta ne? Haka iyayenta suka ce ma?
Kai ne waliyinta!
Eh? Ko ni ba waliyinta ba ne.
Kai ne mujahilinta!
Ba ni duk ba ɗaya daga ciki. Amma abin da nake so da kai.
Wallahi gaban shi ya kashe ni tun ɗazu jikina duka.
Haba malam. Ai ko ni ba za ka yi wa irin wannan ba. Balantana mace.
Haka ne.
Eh? To da Allah dan Annabi a yi haƙuri. A yi haƙuri ka ƙyale ta.
Haka ne.
Kin ga baiwa Allah.
Na'am.
Ya haƙuri, kwantar da hankali.
To mu je gida ta dafa min ruwa.
Wuce ki tafi gida.
Mu je gida ta dafa min ruwa.
Wuce ki tafi gida. Haba malam. Ai
To yanzu ta kore ta da wajen zauna.
yanzu iyayenta suka ji irin wannan.
Da wajen zauna.
Sai mu yi da kai. Billahi azimu sai mu yi da kai. Sai mu yi da kai. Da ka dai da ka rinka dukan mace ba da hakkinta ba. Gwara ni kai mun. Gwara ni kai mun nace. Nace gwara ni kai mun. Wallahi gwara kai ni kai mun. Wallahi
Ci da addini.
ka zo kana cin mutuncin mace. Kowaye kai mu in ya so mu ka zo ka yi da mu.
Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini.
Haka ne.
Lamarin ai ya canza, zai ci da addini.
Tun a duniya. Tun a duniya.
In ka shuka.
Abin daɗi dai Hajiya.
Wallahi.
Yarinya tana can a gidan miji.